Sannan kuma waɗannan hadisai suna nuna cewa ba a so duk wanda zai yi wata ibada kar ka hana shi. Shi yasa ya ce duk wanda ya zo yin sallah kar ka hana shi. Shi yasa malamai suka ce duk wani wuri da aka keɓe shi don wata ibada kar ka hana mutane yi. Masallaci in za a yi sallah wani ya ce zai yi nafila, ko da ka zo za ka kulle, ɗan ba shi dama ya yi ya fita. Ballantana wanda zai yi sallah farilla shi da bai samu ba. Ko ni zai yi karatun Ƙur'ani kar ka kore shi. Ko wani zai zo ya buɗe wani abu na labirarin masallaci ya ɗauki wani alƙur'ani ya karanta, kar ka hana shi. Ko almajirai suna son su ɗan yi tilawan alƙur'ani, kar ka hana su. Ko wani zai yi nasiha a masallaci, kar ka hana shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tamna'u, kar ku hana kowa wanda zai ko yaushe ne. Sai malamai suka ce wannan ya nuna cewa in mutum zai yi ibada ko da'ar Allah kar ka hana shi. Fa'ida ta ƙarshe ita ce idan akwai maslaha ka hana. Yawa, maslaha tana iya sawa dole a hana. In aga mutum ba a yadda da shi ba, aga alaman yayi kama da wanda ya satar fanka a wani masallaci, to in kun zo ku taru kar ma yayi sallar a masallacin ku, ya je a wani wuri. Bare in ya zo an ga yana sallah yana dudduba ta ina wuri kaza abu yake. An fahimci wannan? Yawa, ko wanda in ya ɗauki Ƙur'ani zai gudu da shi, ko irin wanda ya zo in ya yi sallah zai saci takalmi, wannan sai a hana shi. An fahimci wannan? Duk wanda akwai maslaha a cikin hana shi sai a hana shi, amma in dai ba maslaha sai a bar mutum.